Ba komai ba ne, an riga ana son a kashe zuciyar matasa ne, amma mai matasa suke shugabanci, suke jagoranci.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV Najeriya. Nuhu Abubakar Dambo ke farin cikin kasancewa da ku. Kuna iya bibiyar dukkanin shirin Amhar TV Najeriya a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Honorable Faruk Umar Yabo Jarman Gagi, jagoran ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network, ɗaya daga cikin magoya bayan tafiyar Sanata Aminu Waziri Tambuwal, wanda ya muna bayani kan ziyarar da 'yan siyasa daban-daban suka kawo masa a gidansa da ke jihar Sokoto.
Taro ne na zumunci, na fahimtar juna, na taimaka ma juna gidan siyasa. Dan majalis dan takara ne Honorable Sadiq Bello ya kawo ziyara da shi da jama'ar shi, na nuna ra'ayin zai tsaya takarar dan majalisar jiha Sokoto South 1, ya zo neman goyon bayan mu under Jarman Gagi Community Development Network. Kuma an yi zumunci, an fahimci juna, an yi haɗaka da juna, kuma za a ci gaba da tafiya ta juna. Wato ina son ka san duk wannan ya samu nasaba ne da irin kyakkyawan jagoranci da Aminu Waziri Tambuwal Matawallen Daular Usmaniya yake yi gidan siyasa. Yana ba matasa dama su je su fahimci juna, su nemi mutane, su jajirce, domin su ne shugabanni na gari gobe. So shine taro ne na zumunci, taro ne na fahimtar juna, na taimakon juna. Fatar alhairi ne da zumunci da so da ƙauna da kuma son taimakon juna. Ina son ka san lokaci ne ya zo wanda matasa fa sun farka, idonsu ya buɗe, kan mage ya waye. Matasa ne ke zuwa, muna haɗa kai da juna, muna fahimtar juna, muna wayar da kan juna, muna faɗakar da kan juna kan cewa lokaci ne ya yi wanda za mu tashi tsaye tsayin daka, mu ma mu nemi jagoranci domin mu kawo canji ga al'umma. So shi ne kawai, ba wani abu ba. Taro ne na zumunci, taro ne na so da ƙauna. Me zai hana? Me zai hana? Yakubu Gowon na da shekara 28 ya riƙe Najeriya as head of state. Allah ya ji rai dan masanin Sokoto Ladan Abdullahi Shuni, yana shekara 26 ne ko shekara 27 ya commissioner na water resources Sokoto, Kebbi, Zamfara. So ballantana yanzu, ai ba komai ba ne, an riga ana son a kashe zuciyar matasa ne, amma mai matasa suke shugabanci, suke jagoranci. Gare yanzu ma da an ka samu wayewa da zamani da sauƙin abubuwa, saboda gasar da sun kai nasu kai yanzu sadda Ladan Shuni commissioner lokacin Shehu Kangiwa, kana da waya telephone landline ne, sannan yana tashi ya tafi aure ya yi commissioning water project ya dawo ɗaya rana. Ballantana yanzu gaba ɗaya Sokoto State yanzu 23 local government gare ta. Ai abubuwa sun yi sauƙi yanzu. Kawai dai na gaya maka an kashe zuciyar matasa, ana nuna musu ba su iya yi, kullum sai dai su yi biya, su zama maroƙa da sauransu. To lokaci ya yi matasan sun gane suna iya yi, kuma a ba su dama a gani. Amma ba zai yi a ce mutum ya yi mulki shekara 25 da sun kauce shi ne daga shi sai ma yara ne da wanda yake da ra'ayi da shi. A'a, ba zai yi ba. Gaskiya mun fito mu nema da mu da matasa sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ina roƙon Allah ya ɗora mu kan abin da daidai, Allah ya sa matasa su ƙara fahimtar cewa lokacinsu ne kuma su yi amfani da damar da Allah ya ba su. Ina kuma kira ga manyan mu su kama muna, su ba mu dama, goyon baya da ƙoƙarin da mun kai da kuma biyayya da mun kai da tura musu mota da dafa musu. Mu kuma yanzu lokaci yayi mu ma su dafa muna su dasa, saboda mi in kai ne yau ba kai ne gobe ba.
Honorable Sadiq na ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasan da suka ziyarci Honorable Faruk Umar Yabo Jarman Gagi, ya kuma bayyana dalilin ziyararsu.
My name is Honorable Sadiq Bello, member who is contesting for member House of Assembly, Sokoto South 1. All blessing and grace belongs to Almighty Allah. And as I have mentioned earlier, we have gathered here with my people and supporters of Jarman Gagi in order to convey our message and support to him and also reveal our intention toward 2027 election. We have revealed our intention toward change that we are in need. People of Sokoto South 1, they are currently in a hardship, in a terrible situation, which they need youth to rise up and rescue them. Because whosoever live in Nigeria knows that Nigeria is not in a good route. Nigeria is in a very hard and a bad route, in a very tragic road. So youth, we are the only option for Nigeria. We are the only option for our parents and our dear brothers and sisters. So we am calling the attention of the other youth, those that are outside the state and those that are in the state and those that are near to us, that we should join hands together and bring a positive change for Nigeria and well Meaning Nigerians. We have discussed a vital information with him and vital issues with him, and we have declared our support and good wishes for him as how he wished to us. And inshallah, this our journey, it is just the beginning. Definitely, success and clear intentions of ours will determine our success. So this is just in short, in summary, what I will say, and I will also appreciate the Almighty Allah for sparing our life to witness this remarkable day in our journey. Thank you very much for your contribution and your prayers, my entire people, those that are far and those that are close. We really appreciate your effort, your prayers, and kind gesture. Thank you very much for everyone. Alhamdulillahi, alhamdulillah, muna godiya ga Allah wanda ya tsawaita rayukanmu muka ga wannan rana mai albarka. Yau kamar yadda ka gani, ɗimbin jama'a na sun ka halarci taron da muka gabata suwa wurin ɗan takarar gwamna mai girma Umar Faruk Yabo, wanda aka fi sani da Jarman Gagi. Mun zo taron ainihin ƙara jaddada goyon bayan mu gare shi da kuma mu ma ayyana da gabatar da manuhanmu gaban al'umma ta da kuma namu. Shine takaitaccen abin da ya tara mu wanga wuri kenan. Mun tattaro jama'a namu daga yankunan mu, shi ma ya tattaro nashi, an samu haɗaka kuma an samu zumunci kuma an gabatar da taro. Alhamdulillah, taro ko gani ya san taro, alhamdulillah, ba abin da za a ce sai masha Allah. A saƙon da zan isan ma mutane na da ma al'umma ga baki ɗaya, wato lokaci na Allah ya kawo mu wanda shugabannin namu sai addu'a. Kowa ya ga halin da ƙasa, jiha, yankunan mu suke ciki. So ina kira ga 'yan uwana matasa akan su taso mu haɗa kanmu domin mu kawo kyakkyawan sauyi. Ba wanda zai zo ya gyara muna matsalolin da suka addaban mu, dan ba wanda ya san su sai mu matasa, mu da tare da matsalolin mu, mun ka san matsalolin. Kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu haɗa kan matasa na kowane yanki mu ga cewa mun kawo kyakkyawan sauyi ga yankunan mu, ga ma jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV Najeriya. Nuhu Abubakar Dambo nake cewa ku ci gaba da kasancewa da dukkanin sharon Amhar TV Najeriya da ma labaran duniya ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.